Yusina biha, da suka yi wasiya da ita, audainin ko bashi. To, aw bil aks, idan kuma aka samu akasin haka, sai ya zama ku ɗin ne kuma kuka rasu fa, kuka bar su, su matanku kenan. To walahunnar rubu'u, suna da ɗaya cikin huɗu mimma taraktum, na abin da kuka bari ku. To in lam yakul lakum waladun, nan sai in ba ku da ‘ya'ya ne za su samu ɗaya cikin huɗu ɗin nan.
Duka mata.
Duka matan. Idan a ce mata huɗu ne, kaso ɗayan nan za a ba su cikin huɗu. In mace ɗaya ce ma, kaso ɗaya ne za a bata. Saboda haka gadon mata daidai yake in matan aure ne, in ɗaya ce in huɗu ne, duka kason ɗaya ne, ciki za su je su rarraba. Ina fata an gane. Kenan sai ya ce amma fa in kana lakum waladun, idan kuma kuna da ‘ya'ya fa, to sun tashi daga cin ɗaya cikin huɗu, falahunna thumunu, sai a ba su ɗaya cikin takwas, mimma taraktum, na abin da kuka bari, min ba'di wasiyatin, bayan wasiya, tusuna biha, da ku maza kuka yi wasiya da ita, audainin ko bashi. To wa in kana rajulun, in kuma mutum ne, fa yurasu, za a gaje shi kalalatan, a matsayin mara kowa, bai da ‘ya'ya bai da uwaye, shine kalala. Ya zama kawai dangin uwa da na uba ne gare shi, amma magana ‘ya'ya bai da ‘ya'ya, magana kuma mi ‘ya'ya uwaye bai da su, shi ake kira kalala. Kuma namiji kalala ake kiran shi, mace ma kalala ake kiranta, shi yana ɗaukan mu'annas da muzakkar. Ina fata an gane. Au imra'atun, ko kuma mace ce za a gada a matsayin kalala ɗin kenan. Shi yasa aka ce walahu akhun au ukhtun, kuma duk kalala ɗin ne.
Gaskiya ne.
Sai ya zama yana da ɗan uwa in au ukhtun ko kuma ‘yar uwa kenan. Ka fahimci cewa kalala zai iya yiwa yana da ƙannai, yana da yayu, uwaye ne ke bai da shi.
Gaskiya ne.
Tunda an zo an ce walahu akhun aw ukhtun, ba ana nufin wai wanda ya faɗo ga gari ba a san inda ya hito ba shine kalala. A'a, wanda kawai bai da ƴaƴa bai da mi. Amma ƴan uwa namiji ko ƴan uwa mace nan ana nufin na ɓangaren uwa, ita ƴan uwai wadda uwa ce suka haɗa ba uba ba. Yana da ɗan uwa amma na ɓangaren uwa, ko yana da ‘yar uwa ta mace amma wanda uwa ce suka haɗa ba uba ba.
Ba uba ba.
Shine abin da ita wannan aya take nufi. To nan falikulli wahidin minhum sudusu, kowane ɗaya daga cikinsu yana da ɗaya cikin mi? Cikin shida na abin da dukiya wannan bawan Allah ya bari. To fa in kanu aksara min zalika fa, in sun fi haka yawa, ‘yan uwan da yawa ne, to gaba ɗaya fahim shuraka'u, za su yi tarayya ne fi thulusi, a cikin ɗaya cikin uku na abin da wannan mamacin ya bari, min ba'di wasiyatin, bayan wasiya, yusi biha, da ye wasiya da ita, audainin ko bashi, gaira mubarrin, ba tare da cutarwa ba.
Yan uwan.
Wato ita wasiya kenan, yusi biha audainin, sai aka ce kuma gaira mudarrin, kenan ba tare da cutarwa ba, ya zama duk abin da aka faɗi gaskiya ne, ba wani abu da aka yi shi mai bashi bai zo ya ƙarya ya ce yana bin bashi ba. Haka ita ma wasiyya kuma ba a yi son rai cikinta ba, ya zama abu ne aka yi na gaskiya. Sai ce wasiyatan min Allah, wannan wasiya ce daga wurin Allah. Wallahu alimun halim, lalle Allah masani ne kuma mai dako. To nan kaga waɗannan ayoyin sun kammale mana, suka haɗa mana da kalala in ya zama za a gaje shi a ɓangaren uwa. To yanzu kuma za mu je kan magana ‘yan uwan shi ne wanda uba suka haɗa. ‘Yan uwa ne amma me suka haɗa da shi? Uba ne suka haɗa. Shi ne sai Allah ce yastaftunaka, suna tambayar ka kai Annabi Muhammad dangane da kalala. Ya za a yi da kalala wanda bai da iyaye bai da ‘ya'ya? Sai Annabi ya ce Allahu yuftikum, Allah shi zai ba ku fatawa fil kalala, a cikin lamarin kalala, wato wanda bai da wato bai da iyaye bai da ‘ya'ya. Inumru'un halaka, idan mutum ya rasu, laisa lahu waladun, bai da ɗa, amma walahu ukhtun, yana da mi?
Yana da ‘yar uwa, to falaha nisfu ma taraka, tana da rabin abin da shi wannan mamaci ya bari. Amma in ya zama ba wanda zai gaje ta a ɓangaren ‘ya'ya, ba ta da ƙanwa, ba ta da yaya, ita kaɗai ce, to falaha nisfu ma taraka, tana da ɗaya na abin da shi wannan mamacin ya bari. To wa huwa, in kuma shi ne fa ya zo zai gaje ta a matsayin kalala, na'am, ‘yan uwar ya zo zai gaje ta ne, a ce itan ce ta rasu, nan shi ne ya rasu, ta zo gado sai aka bata rabi.
Ya ƙwai.
To can kuma ita ce ta rasu, shi kuma ya zo gadonta. To wa huwa ya ha, shi gaje ta zai kaf ga baki ɗaya. Shi ne wa huwa ya ha, gaje ta zai yi gaba ɗaya. Dama lizzakari mislu hazzil unsayaini.
Mislu hazil unsa.
Shine wa huwa yarithuha, zai gaje ta, amma da sharadi in lam yakul laha waladun, in ba ta da 'ya'ya. Dama ai an yi magana kalala kam ai bai da 'ya'ya, bai kuma da uwaye, shine aka ƙara maimaitawa dai. To fa in kana tasnataini, idan kuma su waɗannan ‘yan uwan na mamacin da suka zo su biyu ne fa, to falahu masuluthani, suna da ɗaya cikin uku min ma taraka, na abin da ya bari. To abin da nake so ku fahimta a nan, can an ce idan ‘yan uwan wannan kalala da aka yi magana, akwai abin da nake so mu gano shi a nan. Nan ai an ce idan su ɗin fa in kana tasnataini, in su biyu ne, falahu masulusani, suna da biyu cikin uku ko? To amma a nan da aka zo aka ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukutun falikulli wahidin minhum sudus, sai aka ce fa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi sulusi. Idan sun fi haka yawa, wato sun fi ɗaya, sai aka ce fahum shuraka'u, za su yi tarayya ne fi sulusi, cikin ɗaya cikin uku. Nan kuma gashi sun fi yawa, sai aka ce biyu cikin uku. Kuma duk magana kalala ce.
Magana kalala ce.
Ko ba gane ba? Nan gashi an ce in wanda ya zo zai gaji kalalan nan namiji ne ko mace, sai aka ce to a nan zai zama yana da ɗaya cikin uku, can kuma sai aka ce biyu cikin uku. Kenan bambancin shine nan ɗan uwa ne na ɓangaren uwa, can kuma ɗan uwa ne na ɓangaren uba.
Gaskiya ne.
Shine bambancin su, ɗan uwa li ummi da ɗan uwa li abi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai Allah ya ce wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisa'an, idan kuma ‘yan uwa ne maza da mata fa, to faliz zakari mislu hazzil unsayaini.